Guda ɗaya a cikin laifukan da Allah ya hana ya ce kar a yi, to an samu laifi guda ɗaya da Allah ya hana shi kuma ya hana kuma ba a taɓa yinsa ba. To wane laifi ne Allah ya hana yinsa a cikin Alkur'ani mai girma, kuma daga sanda Allah ya hana yin wannan laifin tun daga wancan lokacin har zuwa yanzu har a tashi alkiyama ba a taɓa samun wanda ya aikata wannan laifin ba, kuma ba za a taɓa samu ba. To wannan shi ma kamar wasu ƙwaƙwalwa ne da malamai suke faɗa, saboda ƙa'idar zuciyar mutum, malamai suna cewa ahabbu shay'in ila al-insani ma muni'a, mafi soyuwar abin da yake zuciyar mutum to abin da aka hana shi, da abin da aka ce an hana mutum karya abu kaza, to zuciya ita tana so ta aikata wannan abun. Ko da kisar Annabi Adamu in ka duba da girmansa da darajar da Allah ya masa, annabin Allah ne, kakanmu ne, da Allah ya ba su aljanna shi da matarsa, Allah ya ce su zauna ga nan aljanna, an hore musu komai, su yi duk abin da suke so, kawai dai sharaɗi guda ɗaya shine ga nan wata bishiya kar ma su je kusa da ita, wala taqraba hadhihi hijrata fatakuna min az-zalimin, kar ma su je kusa da bishiyar bare su ci abin da yake na ƴaƴan wannan bishiyar. To saboda an riga an ce kar su je kusa da ita, to wannan abun yasa saboda zuciya ta ɗan adam, to duk abin da aka hana shi zai je yana son wannan abun. Sai kuma shaiɗan ya zo ya ba da gudunmawa ta musamman, fa wasa wasa lahuma shaytanu li yubdi lahuma ma wuriya anhuma min sawatihima. Sannan a wani waje wa qasamahuma inni lakum la minan nasihin. Shaiɗan ya zo ya ta abin da yayi, ya musu rantsuwa cewa kaza kaza, ai wannan bishiya ce kaza kaza mai albarka, an hana su ta ne saboda kasu zama illa an takuna malakaini aw takuna min khalidina. Ya ta musu abin da ya musu dai, shikenan fadallahu ma diguruni, saboda dama zuciya tana son abun, saboda an hana su. Saboda ka'idan mutum ne inda aka hana shi abu to yawanci mutum ya fi so ya wannan abun. To kaga yanzu a cikin Alkur'ani mai girma Allah ya haramta shan giya, Allah ya haramta shirka. A musulunci babu laifi mai girma kamar shirka, mutum ya haɗa Allah da wani wajen bauta. To Allah ya hana wannan abun, amma mutane suna yi. Allah ya hana shan giya, mutane suna yi. Allah ya hana zina, zina ma Allah ya ce ko kusa da ita kar aje, wala taqrabu zini, zina su kisan kai, duk girman kisan kai Allah ya hana, ya ce kar a yi, ga hukuncin da za a yi wanda ya kisan kai, amma Allah ya hana, amma mutane suna yi. To amma an samu laifi guda ɗaya a cikin laifukan da Allah ya hana ya ce kar a yi, to an samu laifi guda ɗaya da Allah ya hana shi kuma ya hana kuma ba a taɓa yin sa ba. To wannan wanda laifi ne? To malamai suna faɗa a wannan babun, shi wannan laifin shine kaman Allah ya yi shi ne saboda wato Allah yana girmama abin da ya shafi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, duk abin da ya shafi kima da mutunci da daraja ta manzon Allah, to Allah da kansa ne yake tsayawa ya sa doka akan wannan abu. In ka kula ko hatta yi wa annabi magana da yadda za a na masa magana da musayar yawu, Allah da ya saukar da sura a cikin suratul hujurat, ya saukar da ayoyi masu yawan gaske yadda za a na magana da manzon Allah. Ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi wa la tajharu lahu bil qawli kajahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'uruna. Allah ya saukar da tsarin yadda za a na yi wa annabi magana, da yadda za a na yi masa magana, da yadda za a na maida masa magana, da yadda an zo gunsa an zauna, yadda za a na iya nutsuwa, duka Allah sai da ya koya wa mutane. So to wannan Allah ya yi wannan ne akan kare mutuncin manzon Allah, akan matan manzon Allah. Allah ya ce matan manzon Allah iyaye ne ga muminai, kuma sannan kada wani ya sake bayan manzo Allah ya kwanta, bayan manzo Allah ya wafati, kada wani ya sake ya ce zai auri wannan mata kuma manzo Allah din. To da Allah ya hana wannan abun, ko a tarihi ina ji ban taba jin ko a tarihi an ce wani ya yi yunkurin ya ce zai auri matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, saboda Allah ya riga ya hana. A cikin dai musulmai da suka imani da manzo Allah, wani ya fito bayan manzo Allah ya rasu ya ce yana so ya auri ɗaya daga cikin iyayen mu'minai, dan dukkan su matan manzo Allah zaka ana ce musu ummul mu'minina wanci, wato uwar mu'minai wanci, saboda Allah da kansa ne ya sa musu suna cewa annabi aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum, cewa mate kuma manzo Allah iyayenmu ne. So saboda haka Allah ya haramta, dama a wani waje can Allah ya haramta mutum ya auri mahaifiyarsa ko hurrimat alaikum ummahatukum zuwa ƙarshen dai abin da Allah ya haramta na mata da ba za a aura ba. To Allah ya riga ya saka cewa ba za a auri iyaye ba. To sai Allah ya ƙara warowa matan manzo Allah ya ce so wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abadan. Allah ya ce kuma sannan in manzo Allah ya kwanta dama, kada wani daga cikin ku ya ce zai auri matekunsa har abada.
To wannan laifin da Allah ya hana cewa kar a auri matan manzo Allah, to wannan laifin ya riga ya hannu kenan. Ba a taɓa samun wani ya ce zai gwada ba, saboda Allah ya riga ya hana. Allah ya kare manzo Allah saboda kimar manzo Allah, saboda darajarsa, tunda iyayenmu menene, iyayenmu ne. To idan manzo Allah ya kwanta dama, to ba za a ce wani daga cikin sahabbai ko makusanta ya ce zai auri matan manzo Allah ba, bal iyayensu ne ma iyayenmu ne. To wannan laifin shine laifin da Allah ya hana, kuma ba a taɓa samun wanda ya yi ba. Don ko a cikin wannan ayar ma za ka ga Allah ya jero abubuwa na ladabi ga manzo Allah, tunda yanayin shiga gidan da ake na manzo Allah da yanayin zama da ake a hira, duka Allah ya tsara wa mutane ga yadda za su na yi. Idan kun zo an gama, in an gama abinci an ce ku zo, ku zo. In an gama ci abinci, to maza kowa ya tafi uzurinsa ko. Menene? Ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan nabi illa an yuzana lakum ila ta'amin ghayra nazina ilayhi walakin idza da'itum fadkhulu fa idza ta'imtum fantashiru wala musta'anisina li hadis inna dhalikum kana yuzin nabiyya fa yastahi minkum. Allahu akbar. Amma sai dai wallahu la yastahi min alhaqi. Wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab zalika atharu, zalikum atharu liqulubikum wa qulubihin wa ma kana lakum an tuzu Rasulallahi. Kaji fa Allah yadda yake kare mutuncin manzon Allah. Bai ma dace, bai kamata gare ku riƙa cutar da manzon Allah ba. Sannan daga cikin cutarwa Allah ya ce wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada, kada ku aure ma ɗaya daga cikin matekunsa har abada bayan ya kwanta dama, saboda girmamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan dai shine, wallahu ta'ala alam. Ma ba mamaki kila a samu wani ko wani abin da kila Allah ya hana kuma kila har yanzu ya hannu, amma dai abin da na iya tunawa ko na iya sani wannan ne. Wallahu ta'ala alam. Allah ya ƙara annabi daraja da wasila, Allah ya samu cikin cetonsa, Allah ya ba mu albarkacin Qur'ani, Allah ya ba mu albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.